Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan an numfasa. Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan da muke shigo muku da mawaka akan su shigo mu tattauna tare da su, daga bisani kuma mu ba su dama domin su nishaɗantar da mu kai tsaye a cikin ɗakin shirye-shiryen mu, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin a Shehi Ahmad Mai Tajil Izul. Am I correct?
Insha Allah, Mai Tajil Izzi ba.
Na'am, to tare da shi za mu kasance tare a daidai wannan lokaci, sai ku biyo mu. To barkanka da shigowa, Shehi Ahmad.
Barka dai.
Da fatan dai an shigo lafiya.
Insha Allah lafiya.
To na a gurguje yanzu mu kalli a wannan shi a wakan yabon da kake, shi me ya ja hankalinka ma ka fara waƙa?
Eh, abin da ya ja hankalin shi fara yaban Annabi so ne. Soyayya, san abin da nake yaba. Shine ya ja hankali na.
Yanzu misali idan aka kira ka aka ce ka zo ka yi waƙa, ka zo kamar ana wani taro haka, ka zo ka yi waƙa, aka baka kuɗi, ba ka karɓa saboda son da kake abin da kake yi kenan, ba ka
Eh, to abin da ya danganci kamar rikice kuɗi ya zama na yanzu mu'amala ta rayuwa, akwai transport da waye da abin da ya danganci haka da ana aiwatarwa da shi. In mutum ya yi hidima don niyyar hidima, ba a hana shi ba, amma ba wai an farlanta hakan cewa sai ya kasance.
Misali idan na gane ka, kai baka ɗauke shi a matsayin sana'a ba.
Ina, shi ibada ne wannan.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu ka kai shekara nawa yanzu kana wannan waƙar ta yabo da kake?
Eh, to zan iya kaiwa 15 haka.
An daɗe kana wannan waƙar.
Insha Allah.
Akalla kayan waƙoƙi su kai guda nawa?
Gaskiya ba zan iya ƙididdigewa ba.
Suna da yawa.
Eh, ba dai a ce irin uku, huɗu, biyar misali.
Ba za a rasa wacce kake so. Ba za a rasa wacce kake so sosai kamar bakan nan ka ba.
Eh, akan ce haka, to amma ita kasida duk a yanayin da na ɗauke ta, akan abin da na rubuta ta, tana bani abin da nake so a zuciyata a lokacin da nake karantawa. Insha Allah.
Da kai maganan kana rubuta, kai kake rubuta waƙoƙin da kanka kenan, ko kuma idan ka rubuta kake kai irin malamai manya manya haka a duba maka?
Insha Allah. Eh, wannan wajibi ne idan aka rubuta yabo, bayan an rubuta shi akan abin da aka gani a Ƙur'ani da hadisi, to kuma ana iya kawo malamai saboda tuntuɓe na harshe da kuma alƙalami. Shi kamar da magabata kullum suke faɗa, shi alƙalamin mai rubutu makaho ne.
Gaskiya ne.
Haka yake. Yayin da ka makance ya makance din, akan kai masu ido kuma sai su gani a gyara abin da ya kamata a gyara.
Mutane da dama za su iya kawai irin manya-manyan mutane a duba irin waƙoƙin da aka rubuta, amma ko an ba da gyara wasu ba sa ɗaukan gyaran. Shin zai ce ai akwai wani salo da na ɗora waƙa, ni ba na son in sauka. Shin akan samu irin wannan matsalolin?
Ita abin da ya shafi addini ba salon ka ake buƙata ba, ba abin da ka ɗora ba. Abin da shi addinin ya ɗora shi ake buƙata ka tafi a kai, shine ake buƙata. Duk sanda ya zama an maka gyara, in dai ka je gyaran ne dama da kyakkyawan niyya, to ana bukatan an maka gyaran ka karɓi gyaran. Shi gyara kullum, me ake cewa, ai menene Hausa suke cewa, to da kamar dai a ce duk abin da iza mana kana yi, ba za a ce kana da cikakken sani a cikin abin ba.
Wannan abun ba. Dole akwai
Dole akwai wanda zaka samu ya fi ka sani. Haka in sanin ne ta iya yiwa akwai kuma fahimta bayan sanin. Za ta iya yiwa wani ya fi ka kyakkyawar fahimta akan abin da kai ka fahimta. Hakan an ɗora ka, tunda duk neman dace ake yi, ana nema a tsira ne, a gudu tare a tsira tare. Da haka sai a karɓa daga waɗanda suka gyara, wanda suke gyaran mai kyau, ba gyara kuma na san rai ba ko na ra'ayi ko na wata fahimta da ba ita ce mai kyau.
Shehi, saboda yanayin lokacin, zan mu kalli waƙoƙin yabon da kake da waƙoƙin yabon da muka sani, zaka ga kawai kamar mandiri kawai ake yi a buga, amma yanzu zaka ga kamar salon ya canza, har studio ake shigowa ake amfani da wasu kayan kiɗa daban-daban.
Zamani kenan.
Ba ka ganin kamar irin wannan kiɗan zai iya janye a wato kamar saƙon da ake son a ɗauka ba za a ɗauka ba, kawai za a nan gaban wannan kiɗan ana
Ga wanda ba abin da ake faɗa ne yake tare da shi ba, abu ne wanda ya riga yanzu ya zama na zamani. Kullum abu yana sabunta, yana sabunta, wanda shi kansa kiɗan mandirin yanzu a studio sai ki je ki ga an buga mandiri kuma da fiyanan za a buga mandiri, abin da ya shafi yanayin mandirin sosai, wanda sai ki kaddara da mandirin ne.
Ya hau.
To wannan din ma ana yi, shi ma kuma wancan din ana yi, amma ana yi ne duka don i zamana maɗauki na wani abu da ya zama na zamani, ma'ana ya zama maka maɗaukin saƙo da za ka tura mutane. Abin da ake so an zamanantar ba afuwa, an zamanantar ta yanda mai ji zai ji daɗin jin abin da yake so ya ji, amma ba wai shi wannan kiɗan ake da muradin a isar masa ba. Abin da ake faɗa akan shi wannan kiɗan ake so ya fahimta. Dan me ana masa ne? Dan nishaɗantuwa. Da kuma kullum mu abin da muke kai muna ƙara bin abin da zamani ya zo da shi dan ƙara riƙe shi abin da muke kai ɗin, ta yadda wasu ba za su ɗauki yawwa, kada wasu su ɗauki layin, tunda ya zama ana yanzu amfani da kiɗa a komai.
Kada dai a sauka daga wannan
To kada kuma ya zama na wasu Wasu ɓangaren su zama sun ɗauke mutane da shi ɓangaren kiɗan, sai a amfani da shi a ɓangaren yaban kuma ya isar da abin da ake so kullum. Amma ba wai shi kiɗan ake da muradi ba. Har kullum abin da ake so, abin da ake faɗa ya zamana ina taɓa zuciya, yana isar da saƙon kuma abin da ake so.
Ka daɗe a wannan masana'antar ta waƙa, ka daɗe kana kusan waƙoƙi da kake, za mu ce kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, mutane suna ɗaukar irin saƙonin da ke cikin waƙoƙin?
Na'am.
Ka daɗe a cikin wannan masana'antar ta waƙa da ake na yabo, kuma kusan kullum kuna yi, mutane suna ji. Shin za mu ce kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, mutane suna ɗaukan irin wato kalmomin da suke, suna ɗaukan irin darasin da ke cikin waƙa?
Alhamdulillah, bayan kuɗin sabulu har kuɗin ruwa yana biya.
Duk ya biya ke.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Amma ba kuɗin ruwa na kuɗin ruwa ba.
Ba wannan na kuɗin ruwan ba, gaskiya. A wannan waƙa da kake, ba za ka rasa wato allon kwaikwayo ba, wani da kake ganin kamar shine nan gaba da kai kana dan koyon irin abubuwan da yake ba. Wane ne allon kwaikwayon ka?
Gaskiya ni kullum ana tambaya ta, duk wanda ya zama na mai yaban annabi, ko kafin na fara ya fara, ko bayan na fara ya fara, zan iya kalla daga gare shi in nemi abin da nake so daga gare shi in aikata. Kin fuskanta? Saboda shi abu ne wanda yake na baiwa. Kowa da akwai irin yanayin baiwar da Allah ya bashi. Da haka idan kana kula da kowa, idan akwai yanzu idan ka ce fuska ɗaya zaka kalla, to ta iya yiwa kuma Allah ya ba wancan wani abu wanda shi wancan ba shi da shi. Ya zamana kawai kowa ya zama makarantar ka, tunda kullum abu sabunta yake yi. Da haka to idan kana bin irin wannan, insha Allah zaka zama na ko da yaushe kana ƙarin ilimi, kana ƙarin fahimtar abin, tunda abu ne wanda yake mai faɗi, duniya ne, kun ce lahira ne.
Gaskiya kan, ƙwarai da
Diyan da ka ɗauke shi ya wuce nan. Da haka kuma zaka iya ganin sabon abu a ko da yaushe. Da haka kowa ina iya kallon sa ya zama mun madubi.
Na'am. Yanzu da kai magana kana iya kallon wani sabon abu ka kwaikwayo. Yanzu mu kalli matasa da mafi akasari zaka gani suna shiga shi wannan harkar ta waƙa, ko sun iya ko ba su iya ba, wasu ma suka rubuta ba sa ma kaiwa a duba, wasu kiɗa kawai suke bi. Shin wani irin shawara zaka iya ba irin matasa masu tasowa haka?
To na farko babban abin da za a fara kula da shi, abin da zan fara cewa shi dai wannan abin a cikin addini yake, kuma na addini ne. Da haka shi kuma addini tintin ya riga ya tsara duk wani abu na shi. An gane? Ba za ka zo da wani sabon abu ka burge ba. Kullum abin da ake buƙata, abin da addinin ya tsara shi ake so ka Eh, da haka sai yi ƙoƙari duk abin da za ka yi, ya zamana kana da ilimi akan abin da za ka yi.
ake so ka bi.
Ma'ana ina nufin duk abin da za ka karanta ko ka aikata, ko da a ɓangaren shi wannan kiɗan da kika kawo, duk muna da dalili a kai. Da ya zama na haramun ne gaba ɗaya, to ba za a sa ba, ba za a sa ba. Dan ya zama na ya halatta, shi yasa ake amfani da shi. An gane? To ya zama duk abin da za ka yi amfani da shi, ko za ka faɗa ko za ka je ka yi a ɓangaren abin, i zamana ka tabbatar akwai wani dalili da yasa kake yi a kansa. Shi kuma ba a sanin dalili sai an je wajen masu ilimin abu.
Wanda suka san abu.
Eh, wanda suka san abu. Ya zamana ka je wajen malamai su gaya maka kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne. Ba kawai na tashi na ga wane yana yi, wane yana kamar aitar na Yawa, kawai kai ma ka sa kafa tsilim ka je ka, a'a.
Kai ma bara ka shiga kai ma ka yi.
Duk abin da za ka yi, yayin da za ka yi shi, ka je ka samu masana abin su sanar da kai abin. Yayin da suka sanar da kai abin, sai kai abin akan yanda aka tsara abin da yanda abin yake.
Shehi, mafi akasari muka shigo da matasa irin wanda suke wannan harkar waƙa, sukan cewa muka ce kukan je irin wanda suka san wato kamar basiran akan abin da ake yi, kukan zo wajen su haka ku tambaye su kuna son ku yi waƙa a gashi da Allah saka ku kan layi. Mafi akasari sai su ce wai sun je, amma su din suna ganin kamar ba su, wasu ma ba sa kula su ma, sai kawai ka je ka yi, mu ma haka muka fara, ba wanda ya koya mana. Shin akwai wanda kai suka zo ƙarƙashin ka, kai ma ka dan maybe ya dan samu irin dan matsala, kai ma ka dan fixing din shi, ka da shi daidai hanya? Da mafi akasari muka shigowa da su haka, su ce ai sun je sun samu wasu ba su damu da su ba, kawai za a ce su kawai su je su ɗaura abin su su.
duk wanda ya zama na Allah ya sa, duk da ni ma ƙarami ne, ƙaramin ma dan ƙarami, an gane? To amma duk wanda Allah ya sa ya zama na ya zo gare ni da wani abu wanda na dan fahimta, yake neman wannan fahimtar tawa, ina iya ƙoƙari na wajen nusashe da shi ga yanda abin yake, ni ga yanda na fahimta. Kuma ina ƙara ɗora shi akan cewa ya je ya sami wanda suke malamansa ko magabatansa da ya san suna kan irin wannan abun, su ƙara haska masa wannan. Watakila ko ya ga wani abu wanda yana son irin yanayin abin da yake so ya hau ne, ya gan shi a tare da ni. To yayin da ya zo, insha Allah abin da nake ɓangare na zan nusashe da shi, abin da kuma ya rage zan ƙara nuna masa cewa yi ƙoƙari kuma ya je ya ƙara neman magabata waɗanda suke mafi kusa da shi, ta yadda zai fi jin daɗin gane abin.
Tunda sun fi shi sani na, shi ma kuma ya fi su sanin su akan ta yanda da abin da zaka ya zamana wanda ya san ka ka san shi, ya zama ya sanar da kai abin, sai ya fi ka fi samun sauƙin ganewa, shi ma kuma ya fi samun sauƙin fahimtar da kai saboda ya san ka, ka san shi.
Sanin su, gaskiya ne. Shehi, saboda yanayin lokaci, a gurguje, a menene burinka a wannan waƙa da kake ta yabo?
Fuskanta.
Menene burinka gaba ɗaya?
Burina ya zamana Allah ya taimake ni in canja zukatan waɗanda ba su gane abin da muke so su gane ba a lamarin Annabi. Zamana zuciya da ruhi da jiki su tattara su kai hankalin su gaba ɗaya kan manzan Allah. Shine makasudi na kawai.
Allah ya cika maka burinka. Mun gode ƙwarai da gaske.
Amin saboda Annabi.
Kuma yanzu zamu baka dama domin ka nishaɗanta da mu da wakan da ka shigo da shi, da fatan dai ka shirya.
Amin saboda Insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Sai godiya nake. Assalamu alaikum.
Na'am. To masu kallo, yadda hirar mu ta kasance kenan tare da babban bakon mu na wannan lokaci, wato Shehi Ahmad Tajul Izil kenan. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu zamu ba shi dama domin ya nishaɗantar mu kai tsaye a cikin ɗakin shirye-shiryen mu, amma kafin nan muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To masu kallon mu, ga mu a dandalin nishaɗi tare da babban bakon mu na wannan lokaci, inda ya shirya tsaf domin ya nishaɗantar da mu. To babban baƙo, barkanka da shigowa. Gashi nan mun shigo dandalin nishaɗi, da fatan dai ka shirya da tsaf. Da wace waƙa zaka fara mana?
Insha Allah. To insha Allah ma ya shiga salamu alaika kenan kai tsaye.
Salamu alaika. Amin alaikum salam.
Insha
Yanzu na san idan ka shirya, masu kallo su ma a shirye suke.
Insha Allah.
Na'am.
Salamu alaika, salamu alaika.
Gaskiya ta daɗi ƙwarai da gaske. Na san an yi tare na biyu, amma ni zan rufe shirin sai in baka dama sai ka ƙarasa.
To, ba To, alhamdulillah.
To masu kallo, duka duka da wannan shirin na mashakata za mu dasa aya a daidai wannan lokaci, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu ɗauke da wani sabon shirin. A matsayin shi babban bakon namu a Shehi Ahmad, muke cewa ku kasance da mu gobe idan Allah ya kai mu. To Shehi, gare ka a karo na biyu idan ka shirya. Mun gode ƙwarai da gaske.
Shukran.
Sayyida Nana Nana
Beat Records.
Inda yake.
Alƙilla ya ce filinsa da batininsa kai aishela, in kin jikin gani kawai shi yake kalla a zahirin sufar jamala. Fadima da Annabi ba za ku zama ba abu ɗaya ba. Nana ita ce shi, shi ne ita, ku kara sauraro. Jininsa ce sirri wata rabu ya taro. Tsokarsa ce